Ƙungiyar SERAP mai fafutukar yaƙi da cin hanci ta tabbatar da shugabanci nagari. Najeriya ta buƙaci Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya tabbatar da cewa ƙudurin mafi ƙanƙantar albashin ma'aikatan Najeriya ya tafi kafaɗa da kafaɗa da ƙudurin ƙasa da ƙasa da ya rataya a wuyan Najeriya da kare haƙƙin ma'aikata tare da ba su albashin da za su iya rayuwa da shi. A wata sanarwa da ƙungiyar SERAP ta fitar mai ɗauke da sa hannun mataimakin shugaban Kolawole Olawodare, na nanata cewa ƙudurin da ɓangaren zartarwar ya ɓullo da shi na mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata ya zama wajibi ya yi la'akari da ƙudurin ƙasa da ƙasa na martaba ma'aikata ta hanyar ba su albashin da za su iya rayuwa da shi. SERAP ta ƙara cewa ƙudurin ɓangaren zartarwa kan mafi ƙanƙantar albashin za a bujuro da shi ne ta bujuro da shi ta gamsu cewa bai ƙunshi ababen kare haƙƙin ma'aikata ba, kamar yadda Najeriya ta rattaba hannu a yarjejeniyar ƙasa da ƙasa tare da kare haƙƙin ma'aikata. Hakanan SERAP ta tunatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa ma'aikatan Najeriya na fama da ƙalubalen da ya shafi tauye musu haƙƙi da dama, la'akari da yadda wasu ke rayuwa a cikin talauci, amma duk da haka ba sa iya samun albashin da za su iya rayuwa da shi su da iyalansu. Da ƙarshe SERAP ta yi barazanar maka shugaban ƙasa a kotu idan har ƙudurin da ɓangaren zartaswa ya gabatar ga majalisa kan mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata ya gaza cika ƙa'idojin ma'aikata na ƙasa da ƙasa ta fuskar kare haƙƙoƙinsu.